Suratul Mu'minun tana kunshe da aya 118 ko 119, kamar yadda malaman kididdigar ayoyi suka yi saɓani dangane da adadin ayoyinta. Kuma sura ce wadda take Makkiya. Yana daga cikin saƙon da za ta isar wato siffofin mummunai da bayar da bayani game da kissoshin waɗansu daga cikin annabawa da kuma waɗansu al'amurra da suka shafi tashin kiyama kamar yadda za mu gani. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Hadisi ya tabbata a cikin wato kitabun tafsir na Imam Nasa'i. An karɓo daga wato ainihin Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. Tace an tambaye ta kaifa kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, menene ɗabi'u ko halayen manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Qalat, da aka tambaye Aisha sai tace kana khuluqa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam alquran. Tace ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne alqur'ani mai girma. Ma'ana duk abin da kaga Qur'ani ya ce ayi, annabi ya riga kowa yi. Abin da kaga Qur'ani ya ce a bari, tabbas annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga kowa bari. Fa qara'at qad aflaha almu'minuna, sai ta karanta farkon wannan sura tun daga qad aflaha almu'minun hatta intahat wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, hatta dai ƙarshen inda aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Qalat, sai ta ce hakaza kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce haka halaye ko ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to kasance. Wato ma'ana waɗannan ayoyi guda 10 ko har zuwa 11 farko suna bayani ne dangane da siffofin mummunai. Abinda duk za a ambata a ciki sai kai ƙoƙari in ka samu kanka a ciki gaba ɗaya sai kai wa Allah godiya, ka roki Allah as-sabat ala zalika, tabbatuwa kan haka. In ka ga inda ka kasawarka to sai kai yunkurin ka samu kanka ka kurɗa kai ma ka shiga ciki. Dan ƙarshe bayan an ambace su za a ce wato ulaika humul warisun allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allah ce qad aflaha al-mu'minun ba'da Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun, haqiqa mummune sun rabauta, haqiqa mummune sun samu tsira a gobe kiyama. Su wane ne mummune? Allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallar su suke yin khushu'i, ma'ana suke kaskantar da kai ga Allah. Ainihin al-khushu' waɗansu malamai suka ce aiki ne na zuciya, waɗansu malamai suka ce aiki ne na gabbai. Idan an ce al-khushu a ma'anar aikin zuciya sai zanto shine tara hankali a cikin sallah. Tun daga lokacin da ka fara sallah har ka je ƙarshe ya zanto hankalinka na. Idan an ce al-khushu' shine aikin gabbai sai zanto shine kowace gaba ka tabbatar ta tsaya a inda annabi ya ce ta tsaya lokacin da kake cikin sallah. Idan annabi na tsaye farko ya fuskanci alƙibla, yana fuskantar alƙibla ne da dukkan jikinsa. Kafafuwansa na dama da na hagu yakan miƙar da su ta yadda yatsun ma su kalli alƙibla. Baya karkatar da kafa ta koma dai haka ko wannan ta koma dai haka. Annabi na miƙar da su ne ta yadda yatsun maza su kalli alƙibla. Baya da haka baya daga idansa ya kalli dama ko ya kalli hagu ko ya kalli sama, yana ɗora idansa ne daidai inda zai ɗora goshinsa in ya zo sujuda sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ba zai kallo waje ba sai nan gurin. Hannun dama ya ɗora shi akan na hagu akan kirjinsa, abin da ake kira alwada'u ko alqabdu. Alwada'u ɗora tafin dama a bayan hannun hagu ka ɗora akan haka, shine alwada'u kenan. Alqabdu kuma hannun dama ka riƙe wuyan hannun hagu da shi ka ɗora akan ƙirji. Lalle ɗaya daga cikin waɗannan ne annabi yake yi. To daga lokacin nan kaga kowace gaba ta tsaya inda take kenan, ka fuskanci alƙibla, zuciyarka kuma na halarto menene aikin farko. Aikin farko dama bayan niyya shine takbiratul ihram. Takbiratul ihram na zuwa sai kuma kai mai du'a'ul istiftah. Ka kammala du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah, sai kuma kai isti'aza.
Ka kammala isti'aza sai kai basmala, daga basmala sannan sai ka shiga karatun sura. Da du'a'ul istiftah da isti'aza da basmala duk annabi na yin su ne a sirrance, baya bayyana su sallallahu alaihi wa sallam. Ka karanta Fatiha kana mai halarto abin da kake faɗa. Dan Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin hadisul qudusi, ya ce na raba sallah gida biyu tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Ubangiji ta'ala ce hamadani abdi, bawana ya yabe ni. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ce asna alayya abdi. Idan bawa ya ce malik yawmiddin, sai Allah ce majjadani abdi. Idan bawa ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Ubangiji ta'ala ce haza baini wa baina abdi. Idan ya ce ihdina siratal mustaqim har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Ubangiji ta'ala ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. To ana so lokacin da kake karanta Fatiha hankalinka na halarto wannan ma'anar da wannan tattauna da kake da Ubangiji. Idan ka ce kaza ya ce kaza, kaga zuciyarka kenan dole za ta nutsu cikin sallah. Mai irin wannan a cikin sallah shine mai kushi. Masu irin wannan kuma su ne za su rabauta. Kada aflaha almu'minun, hakika mummune sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke khushu'i a cikin sallah. Idan an ce sallah ta ɗauki kowace sallah, sallan farilla, sallan nafila, duk suna ciki. Kuskure ne kai sallan farilla a natsi, idan ka zo nafila ka fita a guje dan da nan ka bubbuga ka tashi. To idan an samu tangarda a farillan ba nafila za ka ɗauko ta suka ta ba? To gurguwa za ta tashi gurguwa yar uwarta ne? Ai ba zai yiwu ba. Da haka idan aka taro guragun salloli babu yadda za a yi su tsora targaɗe ko karaya na sallolinka da ka samu tangarɗa na farilla. Da haka ana buƙatar ka natsu a cikin nafila irin yadda kake natsuwa wato a cikin sallan farilla. Ubangiji ta ala ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Su mummunai su ne waɗanda anil lagawi dangane da lagawu mu'riduna suna kawar da kai. Al-lagawu waɗansu malamai suka ce shine dukkan zancen da ya ƙunshi shirka ko bid'a. Waɗansu suka ce dukkan zancen da ya ƙunshi ma'afiya, sabo, kamar batsa ko ashariya da sauransu. Waɗansu suka ce a'a, dukkan zancen da babu fa'ida ta duniya ko ta lahira a ciki ya zama lagawu. Ibn Kasir ya ce dukkan waɗannan ma'anoni ana nufin su da lagawu. Abinda da ake nufi da lagawu ya sashiyar magana, asalin daga kalmar allaga ne. Lafazin allaga shine sautin tsuntsu, duk abin da aka sake shi ba don cimma wata manufa ba. Shine dukkan kalma ko furuci ko jumla da ta fito daga bakinka ba dan samun wata riba ta duniya ko ta lahira ba, ya zama me? Ya zama lagawu. To mummuni yana nisantar lagawu. Inda ake a shari'a baya zama a wajen, inda ake bid'a baya zama, inda ake shirka baya zama, ludo, karta, dara duk baya zama a wajen, inda ake yi da mutane baya zama. Shi mummuni ne. Mummune ko Allah ce wallazina hum anil lagawi muridun wa idza marru bil lagawi marru kirama wa idza sami'u al-lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghi al-jahilin. Ka'idar mummune baya tsayawa inda ake lagawi. Hira fa in ba zikiri ba ne, ba wani tunatar da mutane lahira ba ne, ba kuma wata riba ce ta duniya ba, hirar wofi in yi jana ba iya zama a wajen. Ka'idar mummuni kenan, baya yadda yawun bakin sa ya fita a banza ba tare da ribar duniya ko ta lahira ba. Dan Allah ka duba irin zaman hira, zaman dara, zaman ludo, zaman karta, wasan sunoka da samari ke yi. Ai ƙarshen lagau kenan wannan. Ya sashen zancen da babu riba ko alama ta duniya ko ta lahira. Duk mummuni baya yin wannan. Wallazina hum anil lagwi muridun. Dan saboda me? Ba sai da lafiya kake iya furtun baka ba? To lafiya ɗin nan akwai ni'imar da tafi lafiya. Bayan ni'imar musulunci da ni'imar ilimi, ai ba wata ni'ima da ta wuce ni'imar lafiya. Ubangiji ta baka lafiya sai kake sarrafa ta abin da zai amfane ka. Ka zauna kana zaman kashe wani. To duk mummune suna nisan ta irin wannan, shine ma'anan wallazina hum anil lagwi mu'riduna. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Kuma su mummune su ne waɗanda lizzakati dangane da zakka fa'iluna suna aiwatar da ita, ba sa sakaci da zakka. To a nan malamai sun yi maganganu guda biyu. Me ake nufi da zakka? Waɗansu suka ce zakatul amwal, zakkar dukiya ake nufi. Mummune su ne waɗanda suke fitar da zakkar dukiyarsu, sawa'un dukiya ce ta kuɗi, sawa'un dukiya ce ta kayan noma, sawa'un dukiya ce ta dabbobi.
Duk abin da ake fitar masa da zakka a shari'ance ba sa sakaci, suna fitarwa. Da zarar lokacin yayi babu wasa kai. Shekara ta yi ba sa jinkirtawa, lalle za su bai wa talakawa hakkin su. Kuma in suka tashi bayarwa ba sa yin gutsun gutsun, a'a suna bayarwa ne da kauri, gwargwadon yadda duk wanda aka ba da kauri shi ma shekara mai zuwa ba sai an sake waiwayarsa ba. Shine hikimar zakka. Ba zakka za zuwa na raba naira 500 500, 700 700, 1000, ka ba talaka 1000 me za ta yi masa? Yo ko 5,000 ka ba mutum me za ta yi masa zakka? Me za ta yi masa kuma? Yanzu dan Allah akwai wanda za a ba 5,000 yana da mace ɗaya da yaya uku, a dawo sati mai zuwa samu wannan 5,000 ɗin. Ya me za ta yi masa? Ai baka wadatar da shi ba. Ita kuma zakka so ake yi ka toshe buƙatar wanda za ka baiwa. Da haka sai ka mulmulo da yawa, naira 100,000, naira 200,000, 500,000 ka ba wannan. In za ka bayar ka duba mutum mai himma wanda idan aka ba shi zai iya sarrafawa. Ka je kasuwa ka duba ƙananan 'yan kasuwa masu ƙaramin jarin da bai sa kara ya karya ba. Ga hikimar kasuwanci da dabarar kasuwanci, ya san yadda za a juya amma ba da abin juyawa. Ga bikin zuwa babu zani. To ba sai ka bashi sanin da zai je bikin ba. To kaga sai ka dan turo abu mai yawa, ne rabin miliyan ka bashi, mai yawa sai ya sarrafa ta shekara mai zuwa yana cikin masu bayarwa. Amma ka ba mutum 5,000, ka ba da 2,000, ka ba da 5,500, ai kuma ka san wannan ba kai gaskiya ba. An gane ko? To mummune su ne masu bayar da zakka, kuma da zaran watan zakka yayi, ita zakka dama ka'ida ɗin kuɗi ne sai sun shekara. Daga lokacin da ka mallaki abin da ya kai nisabi, mukaddara ka mallake shi cikin watan Sha'ban, ko wannan amount din bai yi kasa da haka ba har shekara ta dawo Sha'ban ya kama, to lokacin zaka ba da zakka. Sha'ban ya kama sai kake fitar da zakka, kace bari in bari sai Ramadan sai in samu falalar Ramadan, baka da ƙarin lada, zunubi kake da shi kan jinkirin da kai. Ba bambanci tsakanin zakkar Ramadan da zakka ta wajen Ramadan, kowace sunanta zakka. Kaga waɗansu masu arziki suna yin kuskure, ko lokacin fitar da zakkar yayi wai sai yayi saiti an je Ramadan, sunanta dai zakka, kuma sunanka kayi jinkirin ba da zakka yanzu. Ka bayar cikin Sha'ban ɗinka ko Rajab ɗinka lokacin da yake shine lissafin ka na daidai, shi yafi dacewa saboda ka sa kai. An gane wannan da kyau? Kuma kullum za ka yi zakka ka yi lissafi da watanni na kalandar musulunci, al-Muharram, Rajab, Safar, Sha'ban, Rajab, waye wanda za ka ɗauka kai amfani da su. Amma kar ka ɗauko January, February, March. Idan kana lissafi da wannan, saboda su watan su wani 28, wani 29, wani 31, wani 30. To idan aka yi shekara kaza kana yi, sai ka samu cewa wani lokaci kana fitar da zakka lokacin ta bai ba, ko kuma bayan lokacin ta ya riga ya wuce. An gane ko? Akwai wani lissafi da aka yi, wato wani ɗan uwa yana da shekaru 63 a duniya, kaninsa shi kuma shekarunsa 60, dan shekara 3 ne bambanci tsakaninsu. Da aka yi lissafin shekarun kaninsa ta fuskar kalandar Turawa sai aka ga sun zama shekara ɗaya kuma 63, saboda bambancin da ake samu na shigar waɗannan kwanaki. Da haka da watanka da musulunci ya baka da shi zaka yi lissafin zakka. Dukkan ibadat gaba ɗaya za ka yi amfani ne da wata na kalandar musulunci ba na kalandar wanda ba musulmai ba. Dan an sanya wannan kwanakin watan ne dan wannan. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj, mawaqitu lin-nas fi ibadatihim wa uqudihim wa ta'amulatihim wal Hajj. Wannan watanni su ne aka sake lissafin ibadoji su gaba ɗaya. A taƙaice dai waɗansu suka ce zakka ana nufin zakkar me? Zakkar dukiya. Magana ta biyu suka ce abin da ake nufi da zakka cikin wannan aya wallazina hum lizakati fa'ilun ita ce zakatun nafs, zakar zuci, ba zakar dukiya ba, zakka ta zuciya. Ma'ana ka tsarkake zuciyarka daga shirka, ka tsarkake ta daga risnawa wani Allah, ka tsarkake halayyarka da ayyukan daga yin biyayya ga wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yadda yake tilas ka bauta ma Allah shi kadai, haka kuma tilas ka bi manzon Allah shi kadai. Yadda kuskure ne ka sanya wa Allah abokin tarayya wajen bauta, haka kuskure ne ka sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kishiya wajen biyayya. Kun fahimci wannan da kyau? Suka ce zakatun nafs ake ne. To cikin maganganun nan guda biyu ce suka kota. Suka ce abin da ya sa muka ce zakatun nafs ake nufi, suratul mu'minun makkiyya ce, an saukar da ita a Makka.
Zakka ko ba a wajabta ta ba sai a Madina shekara ta biyu bayan hijira ko wani abu makamancin haka. An gane ku? To kenan wannan zakar da ake magana na ita ce zakar me? Zakatun nafs, zakar zuciya ke. Tsarkake zuciya daga dattin shirka zuwa ga hasken tauhidi. Kina suka ce daidai da faɗin Allah ta'ala kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Daidai da faɗin Allah ta'ala wa wailul lil mushrikeen allazina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Cikin suratul Fussilat ita ma zakatun nafs ba zakatul mal ba, dan ita ma makkiya ce lokacin ba a wajabta zakatul dukiya ba. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wa la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Dukkan waɗannan sun gina ne daga azzaka wanda ana nufin zakatun nafs. An fahimta ko? Suka ce da ana nufin zakkar dukiya da ita da ba za a ce wallazina hum lizzakati fa'iluna ba, dan zakkar dukiya ana amfani da kalmar al-ita'i wa mastukka minhu wa aqimu salata wa atu zakata wa auhayna ilayhim fi'l al-khairati wa iqami salati wa ita'i zakati. Suka ce ita ake magana da shi ba fi'il ba. Na biyu suka ce ita zakkar dukiya ana haɗa ta da sallah cikin aya ɗaya, aqimu salata wa atu zakka auhayna ilaihim fi'l alkhairati wa iqami salati wa ita'i zakka. An gane ko? Ba a raba su da juna. Suka ce wannan ko an raba ta da sallah, aya ɗaya ta shiga tsakiyar su. Da aka ce allazina hum fi salatihim khashi'un, sai aka ce wallazina hum anil lagwi muridun, sannan aka ce wallazina hum lizakati. Suka ce hadhihi qara'in wanda suke nuna cewa alamomi ne da ke nuna zakatun nafs ake nufi ba zakar dukiya. Ibn Kasir ya ce duka biyan ake nufi, sai ne duka biyan. Ya iya yiwa a saukar da aya tana magana kan wani abu a Makka amma ba a fara aiki da shi ba sai an zo ina Madina. Wannan na iya yiwa. Babi ne guda da shi a cikin babi ulumul Qur'an, ma ta'akhkhara al-amalu bihi an nuzuli, abin da gashi ya sauka amma ba fara aiki da shi ba sai nan gaba. An gane ko? Yana da babi cikin littafin ulumul Qur'an. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala yana yaba wa mummunai cewa yana daga cikin sufofin mummunai su suna aikata zakka, in ma zakkar dukiya ce suna yi, in ma zakka ta zuciya ce sun tsarkake zuciyarsu daga shirka, sun tsarkake ta daga girman kai ko jijji da kai, sun tsarkake ta daga hasada ko kyashi, nunkufarci, duk sun tsarkake zuciyarsu daga wannan. Wannan siffa ce ta mummunai. Ba a san kai wa wani hasada dan Allah ya fifita shi akan ka ta fuskar dukiya ko ilimi ko kyan jiki ko lafiya ko makami. Domin idan kana hasada wato kamar kana jayayya ne da Allah ne, ba ka yarda ba Allah me yasa ka fifita wani. Yani anna fulan laysa mahallan lil ifdal lit tafdil, wani ɗin nan bai dace a fifita shi ba, ni ya kamata. Kamar da kake cewa Allah lokacin da kake wa wani hasada. Ha ko ba a san girman kai. Annabi ya fasar girman kai da abu guda biyu, in gaskiya da kuma yi wa mutane kallon raini. Kowa bai isa ba sai kai, to girman kai ke. Kai za ka cewa kowa komai, kai ba za a ce maka komai ba, kai ba wanda ya sai ce kai ko ka bari. Girman kai na ƙarshe ke. Kana ɗaukan siffar Ubangiji kana sa kanka, Ubangiji ne ba wanda ya ce sai fa'alu lima yurid, amma ba dan adam da zai zama fa'alu lima yurid. Matar ka ma sai ta saka abin da baka shirya ba, dan kai saka abin da baka shirya ba, yaran gidanka su saka abin da baka shirya ba, gwamnatin ƙasar ka saka abin da baka shirya ba, to waye ke kuma kenan? Da haka da sai dan adam kare ya girman kai dan ya gaina da dukiya, dan ya gaina da mukami, dan ya gaina da ilimi, dan ya gaina da wani abu. An gane ko? Wallazina hum lizakati fa'ilun. Tuffar mummune ne zakka ta dukiya ko ta zuciya. To sai kuma Allah ya wallazina hum li furujihim hafizun. Su mummune su ne wanda baka karanta wannan ba.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wallazina hum li furujihim hafizun, mummune kuma su ne waɗanda dangane da farajin su, wato dangane da al'auran su, Hafizuna, suna tsarewa, suna kiyaye al'auran su. Kiyaye al'aura yana zuwa yana ɗaukar ma'ana guda biyu a nan gurin. Ma'anan farko, kiyaye al'aura, kar ka yadda wani ya ga tsiraicinka. Wannan siffa ce ta mummuni, baya barin tsiraicin sa ya gani, wani ya gani. Dan Ubangiji ta'ala ya haramta kallon tsirai, to kenan baya halatta kai kuma ka buɗe tsiraicin ka wani ya gani. Daga nan wurin zaka gane kuskuren da dama daga cikin mutane a bakin kasuwanni ne, a ma'aikatu ne na gwamnati. Wai 'yan kasuwa ba za su haɗa kai ba, rumfuna 10 mu yi wa kanmu ban ɗaki, can ma rumfuna 10 mu yi wa kanmu ban ɗaki, sai lokacin sallah yayi, lokacin alwala yayi, sai ga wannan kamar kai ka ce ana gasa ta fitsari. An jeru kowa ya ware al'auransa, kowa na gani. Wai ai namiji ne dan uwanka, babu ne. Namiji ne dan uwanka, kuskure ne wannan. Al'auranka dole ka suturce ta. Annabi ke cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Yace tsare al'auranka kan wanda ya gani sai matarka ko kuyanga, kuyanga wanda musulunci ya tsara. Su kadai aka yi suka tsare ka a duniya. Ka kiyaye al'auranka. Wai amma sai mutum ya tsaya wai tunda maza ne ba komai, sai ya yage yana fitsari, ya yage yana fitsari na cin biski, magidanci zaka yana fitsari na cin biski, ba abin da wasu ya. Ka dan Allah mai komai gwangwanin da in ka gama, wai hakan kuma ba komai, wai sun yi layi, wannan mika wannan gwangwani, ana ta surutu ana fitsari. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne ba. Ai ya kamata idan muna da rumfuna 10, 20 a haɗe, sai mu haɗa kai su iyakacin nan layin, mu kukuta mu kukuta mu samu wani wuri ta hanyar hukumar kasuwa, mu ware wani wuri mu yi wa kanmu ban ɗaki, mu jawo famfo wajen, mu sa masa makulli, a ajiye makullin a ƙofar wanda kantinsa yake kusa da wajen, ko a raba makullin a kanti uku, duk wanda yake so ya shiga ya karɓa wajen wani makullin ya amfani da shi. Dan ma su wancan layin ma su wancan layin ma su. Kaga mun tabbatar da tsaftar kasuwa ko mun kiyaye dokar musulunci. Kuma duk wanda ya mutu na da banɗaki, ku jawo ruwa a gyara banɗakin yadda za ka iya kowane irin amfani da shi, wanka da dukkan abin da kake da buƙata. Shikenan. Wancan layin sai haka, wancan sai haka, wancan sai haka. Dan Allah a samu waɗansu daga cikin 'yan kasuwa da za su sunnanta wannan kyakkyawar sunna. Amma ka ga gari na musulmi ko ina ana zubar da bola, ko ina ana fitsari, ko ina ana bayan gida. Abun kunyar da ya wuce wannan a duniya, musulunci shine tsafta fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yanzu idan mutum yana bakin kogi kullum yana zuwa yayi wanka har sau 5, dan Allah za a samu da jikinsa? Sahabbai suka ce a'a. Yace to haka salloli guda 5 suke tsaftace mutum. Kaga kowace sallah guda 5 kuma sai ka yi alwala sau nawa? Sau 5. Matukar dai ba alwalan ka tana nan ba, sai ka bi mai ta har sau 5. Duk wannan ba tsafta ba ne ba. Haka cewa da annabi wa thiyabaka fatahhir, tufafin ka tsarkake. Aka shar'anta mana wanka, aka shar'anta mana kaza, duk wannan ba su ba ne ba. Juma'a kai wanka, duk wannan ba tsafta ba ne. Duk sai muka tattara wannan muka abin nan. Sai kaga ƙofar gidan musulmi da shara tum. Annabi ya ce ba mai farin shara a ƙofar gidansa sai yahudu. Yace tahiru afniyatakum fa innal Yahuda la yutahhiruna afniyatahum. Yace ku tsarkake farfa afniya jam'i na fina, fina ko filin ƙofar gida ko filin da yake cikin tsakar gida. Annabi ce ku tsarkake su, Yahudawa ba sa tsarkake nasu, ko ku tsarkake nasu. Dan Allah ka duba irin wannan. Duk wannan tsaftar su ne sai turawa suka ɗauke gaba ɗaya, suka ƙyale musulunci gefe guda, abin da musulunci ko tsaftar suke amfana da shi. Mu ko muka tsaya shi musulunci mu amfana da shi sosai yadda ya kamata ba, sannan kuma ba amfana da koyarwar sa ba, ballanta mu ci gaba. Wai Muhammad Al-Ghazali wani malami ne a Egypt, ya hau jirgin sama daga Cairo zai je Amsterdam, sai wani mutum da wani mutum da ɗan Ingila da ɗan Faransa ake wa juna gasa. Wani ke cewa kai ɗaya na ne, ce ni ɗan Ingila ne. Sai ce kai, sai ce ni ɗan Faransa ne. To shi ne ɗan Faransa yake sa ɗan Ingila, kai ne wanda idan kun sha taba a garin ku sai ku jefa da filta a kan titi. Wannan kauyen ki ne. Yanzu Afirka ya gaba baki ba. Da ba mutum da fitsari kan titi na bayan gida kan titi, ya cire ke jefar, ya yi menene, yana cikin mota, ya jefo da takarda nan, ya jefa majina can ko ina, ya yi kaki da goro ko mai so ba. Dan Allah ka duba wai abun gori, wai yanzu kai ne wanda idan kun sha taba kuke jefar da filta a titi. Mummuni ko da wani lokaci ana son ya zanto mai tsafta, ya zanto mai kiyayewa. To dan haka yana daga cikin siffar mummuni kare al'auran. Kare al'aura na farko shine wannan, kar ka ta kowa ya gani in ji annabi sai matarka. Matarka nan ta ga sai ka babu komai. Akwai hadisi na Aisha da ake ruwaitowa, Aisha take cewa ban taɓa ganin tsiraicin annabi ba, shi ma bai taɓa ganin tsiraici na ba.
Waɗansu suke kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa ko matarka bai halatta ta ga tsiraicin ka ba, kuma bai halatta ta ga nata ba. To amma hadisin da'ifi ne. Kishiyarsa shine hadisin da ke cikin Bukhari. Aisha take cewa muna wanka ne da Annabi da bokiti ɗaya ko da koko ɗaya, har ma ina da gashi sa hannu ko ya riga ni sa hannu wani lokaci. Kaga kishiyar wancan kenan, wannan ko yana cikin Bukhari. Da haka kuma ga hadisin Annabi din ingantacciyar ruwayan Imam Ahmad da yake cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika, ya ce kiyaye al'aurarka kar wanda ya ganki sai dai matarka. Aw ma malakat yaminuka, ko abin da hannunka ya mallaka na kuyan daki, su kaɗai za su ga al'aurarka. To wannan kiyayewa ta farko kenan. Kiyayewa ta biyu, ko da ke mu karasa wancan hadisi, sai wani sahabi ya ce da shi to idan mun zaman to dukkan maza ne fa, ya ce ko maza ne ka yi iyakacin ƙoƙarin ka kawar wanda ya ga al'auranka. Yace to idan da to fa a dajin Allah ne kadai, ya ce ko a daji ne nemo na abu ka kewaye kanka da shi, Allah shi ya fi cancantar a jikin sama da mutane. A daji fa kai kadai cikin sahara, manzo Allah ce nemo na abu ka kiyaye. Da haka su dama za a ce an ga annabi na tafiya wani lokaci da sanda, wani lokaci kuma da wani abu. Idan ya je da sandar sai ya kafa ta ne, sai ya ɗauki mayafinsa haka sai ya rataya a ciki idan zai kewaya dan yawa kansa wannan ƙaramin banɗaki a duk inda yake. A dajin Allah fa ya sai da sahabbai can ya yi nesa sun daina jin sa, sannan ya kafa sandarsa, sannan ya ɗauki rida ɗinsa, shine mai abin nan da ake ɗora akan kafada, ya ɗora shi a kai dan ya masa tudu ya kare shi daga mutane, kuma ya zanto da ya shiga wata ƙononin sutura. Kiyaye al'aura na biyu shine mutum ya kiyaye al'aurarsa daga shiga cikin zina. Shine wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne wanda suke kare farjinsu daga aukawa cikin zina. Mutum ya nisanci zina, ya nisanci dukkan abin da ke kusantarwa zuwa gare ta. Daga cikin abin da ke kusantarwa zuwa gare ta akwai kallo, daga cikinsa akwai keɓanta daga mace sai kai a wurin da babu kowa sai ku. Daga cikinta akwai wato a bar mata su rinka bayyanar da adansu akan titi a maimakon su yi a gida ga mazajen su. Duk dai abin da zai kusantar da ita sai a nisanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sahabbai ku daina zama akan tituna. Suka ce ya zama mu daina zama akan tituna, nan ne wurin hira wani lokaci da abubuwan mu. Sai manzon Allah ce to in za ku zauna bakin titi ku biyo titi haƙƙinsa. Suka ce yanzu titi mana da haƙƙi menene har da kanka kasa sai sun wuce. Farkon abin da annabi ce ga masu zaman titi abin da za su yi kenan. To duk wannan dan ya zanto an samu daman kiyaye al'aura kar a fada cikin zina kenan. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai ga matansu. In kaga wato ainihin sun bar abin nan sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko ga abin da hannun daman sai mallaka na koyangi, fa innahum ghairu malumin, su a irin wannan lokaci ba su zanto ababan zargi ba. To shine sai malamai suke cewa tun daga inda ayoyin suka faro zuwa ayar da suke kafin wannan, wato ainihin wallazina hum lizakati fa'ilun, ya shafi mu ne mazan su da matan su. Amma tun da aka ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, wannan ya shafi maza kadai. Saboda me suke wannan zance? Suka ce saboda idan kace ya shafi mata, wannan zai bayar da dama cewa kenan ita ma mace idan tana da bawa namiji ya halatta ya kusance ta. Kaga ijma'i ne bai halatta ba in mace tana da bawa namiji ke zai kusance ta. Kun fahimta da kyau? Saboda haka tsare suturan mace ko tsiraitinta wannan sai dai a nemo shi a waɗansu dalilan da waɗansu ayoyin da waɗansu hadisi suna nan da yawa. Amma an dai ana magana da maza ne. Wa man ibtagha wara zalika, Ubangiji ke dukkan wanda ya nemi biyan bukatansa game da mace wara a zalika koma bayan haka, ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba ta hanyar koyon gassa ba, fa ulaika humul adun, irin waɗannan su ne masu ƙetare iyakar Ubangiji ta'ala. Da haka baya halatta mutum ya ɗauke wa kansa kewa game da ƴa mace sai matarsa ta aure ko kuyangarsa wata shi shar'antacciyar kuyanga. Duk wata hanya da ba wannan ba haramun ne. Da wannan aya ne malamai suka kafa hujja da cewa a kenan al-istimna'u shi ma haramun ne. Al-istimna istif'adun min al-mani, bi ma'ana istikhraj al-mani, fitar da mani ta wata hanya daban, kamar mutum ya rinka wasa da gabansa har ya fitar da mani, wato shi ma ya zama haramun kenan. An fahimta ko? Ko mutum ya amfani da wata roba har ya fitar da mani, shi ma ya zama haramun. Dukkan abin da zaka yi amfani da shi. Da ifiyar magana da waɗansu malamai suka yi cewa ai fitar da shi ga wanda gwauranci ya yi masa tsanani babu laifi. Wata magana ce sai Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Yace domin shi mani ne idan yayi yawa ranar da ya zo akan jiki cuta ne, da haka fitar da shi ya zama larura ne, ba ya ta kenan. Amma magana ce mai rauni, Shine Imam Al-Qurtubi ya ce wannan magana ko ma da a ce babu hadisi kishiyarsa, ya kamata hankali ma ya ture ta gefe guda. In ji Imam Al-Qurtubi cikin tafsirinsa. Da haka dai ko da ka ga wannan maganar karkari bace ta, yana cikin maganganu masu rauni da za a tsinto daga maganar wani fatawan wani malami. Abu ne wanda yake haramun. Shine wanda ya Allah ya kuma ya gawara zalika fa ulaika humul adu. To sai kuma Allah ya
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ubangiji ta Allah ce wallazina hum li amanatihim, ko mummune su ne wanda dangane da amanoni da aka ba su wa hadihim da kuma alkawurran su ra'una suna tsarewa, suna kiyaye amana, suna kuma tsare alkawari, alkawalin Allah da alkawalin mutane. Duk abin da ya shafi alkawari tsakaninka da Ubangiji da zaka bauta masa kai kadai, zaka yi sallah kan lokaci, zaka yi zakka, zaka yi menene, duk takalif rabbaniya, ababai na shari'a da Ubangiji ta Allah ya ɗora maka amana ce daga ɓangaren Ubangiji, ya zama tilas ka kiyaye. Siffar mumuni a yana kiyaye wannan. Sai kuma duk abin da ya shafi amana da aka baka ta mutane, amanar dukiya, amanar ka shugabance su, amanar kaza, duk wannan ma ya zama dole mutum ya tsare. Alamar mummuni shine tsare abin nan. Manzo sun ce ba addini ga wanda baya iya tsare amana. Wannan hadisi ne inda duk wanda baya iya tsare amana kamar ya rushe addinin ma gaba ɗaya. An gane ko? Saboda haka ya kamata a kiyaye. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana daga alamomin tashin kiyama, alama da ke nuna kiyama ta matso, za a ga cewa amana ta yi rauni tsakanin jama'a. Da wuya ka iya bayar da amana ka zo ka same ta yadda take. To alama ta cewa wato kiyama ta matso kenan. To ka ko yanzu wannan shine abin da ake musamman ta fuskar gudanar da mulki, tun daga ƙananan hukumomi, gwamnatocin jihohi har zuwa sama gwamnatocin tarayya. Cin amana an mai da dukiyar talakawa kai ka ce mutum kayan gado ne na gidansu. Mutum ne za a baki mukami duka wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku, sai ka gan shi da dukiyar da inda tun da aka haife shi ake baki albashi bai kai samu wannan dukiyar ba. A ce tun daga ranar da aka yi gudan haihuwarsa ya zo duniya aka sa masa albashi 20,000 20,000 a wata zuwa yau har lokacin da ya zama minista ko ya zama kwamishina ko ya zanto darakta janar ko ya zanto gwamna ko shugaban kasa, inda za a haɗa dukkan shekarun ba su kai kuɗin da ya mallaka ba. To kuma ka san ba ruwan su aka yi daga sama ba, ba ko mutuwa aka yi aka bar masa ba, ba kuma albashinsa ba ne ba. To menene wannan dan girman Allah? Duk abin da mutum bai ɗauka ɗin nan ranar tashin kiyama sai ya mayar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka yi ƙoƙarin neman a yafe maka abin da ka zalunci mutane a nan gidan duniya tun kafin rana ta zo, ranar da babu dinari babu dirham. Abin da za a yi lissafi da shi munanan ayyuka da kyawawa. Mutanen da duk ka zalunta ta ɗauki ibadojinka da kai in ma kana ibada ɗin, kiyamun lailinka da azuminka da zakkarka da hajinka da umara da kai, duk a tattara a ba su lada. Sallolin sun kare, zakkar ta kare, komai ya kare, har yanzu ko baka kara tafiya ba dan miliyoyin da ka ɗiba suna da yawa. To mai ya rage ai yanzu shine sai a ɗauko zunubin mutane, sai kuma kai a zo a loda maka, ƙarshe kuma a kora ka cikin wuta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi da akwai wanda suke dabara rashin dabara, idan suke sata a cikin harkar gwamnati sai mutum ya zo sai gina masallaci da makarantar islamiyya. Wai ya ta kenan. Farko dai baka da lada a wajen Allah ko ɗaya, domin inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne baya karɓa abu sai mai tsarki. Dukiyar sata ko ba abu ne mai tsarki ba, dan haka duk abin da kai da dukiyar sata in haji ka je ba ta yi ba. Yanzu in ka samu dukiya ta halal sai ka mana ta aikin haji. In masallaci ka gina baka da lada ko na sisi a in makarantar islamiyya kai duk abin da kai babu lada. Duk abin da kai babu lada. Dan inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Sai mutum ya zo ya saci dukiyar gwamnati, sai zai kashin gida wajen mita 300 cikin 300, 300 by 300, sai zai dan masallaci dan kuku ya doguwar asumiya yana kasa su ɗin kare lokacin. Wai shi kenan ya kai ba dai ga Allah ga naka, irin masallacin da a Kano muke ce masa Allah ga naka. Sai dan kankani sahu sai mutum biyar ya samu wani ya sai ya sai masa dan keke yana zuwa rami keke yana zuwa yana limanci. Wai shi ma shi kenan yayi jihadin musulunci. Duk inda ya nufa da tarbi mai ƙwaya 30 Wai kuna magana kun ce salamu alaikum, baya an sallama, wai wurdi na Allah ne. Bayan biyu ya sace dukiyar ko wai yake dan tarbiya, assalamu, wai baya ba a magana, lazimi yake. Wallahi tallahi sai an sace ta a can kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kar in tsora wani, ka san wani lokacin akwai abin da za a baka cin hanci amma da dabara, sai a ce masa alkhairi. Kai ne sai aka turo ka kuma yan sanda a nan jihar, ko aka turo ka darakta na SSS, ko aka turo ka wane ne, sai ƙungiyar masu sai da man fetur sai same ka, akwatin talabijin ne, shadda ne guda 10, atamfa guda 10, wane ne guda 10, da manya-manyan tarurruka, wai an maka sannu da zuwa. Kaga zaka ce kyauta ce aka baka, to wannan ba sunan ta kyauta ba, ita ce ainihin rishuwa. Hakikanin cin hanci wannan shine hakikanin cin hanci. Abin da ya faru kenan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi da ake kira Ibn al-Lutubiyya, ya tura shi ya je ya tara wadansu mutane a yi lissafin kuɗaɗen su, a fitar da zakkar su, ya karɓo zakkar ya kawo Annabi ya raba talakawa. Da ya zo ya karɓo zakkar ya zo, sai ya zo ya ce Annabi wannan kuɗin zakkar ne, wannan kuma kila abin da suka bani kyauta. Annabi ya tashi ya huɗu ba, ya ce yaya zan tura mutum aiki in tura masa wani aiki na jama'a, ga shi na da albashinsa a ciki, sai ya zo ce mun nan gurin ga abin da ta aike ni, nan gurin kuma alheri ne aka bani. Yace inda alherin gaskiya ne ya tsaya a gidan mahaifansa mana ya gani mutane suka kawo masa. Daga lokacin da aka yi ba kai ne kwamishinan yan sanda ba, a ce kana garin ku kafin kowa ya san ka, da daga nan gurin ƙungiyar masu man fetur ko ƙungiyar masu kananzir ne ko masu lalle ne ko masu me, su ɗauki abin da za su ɗauka je su kai ma garin ku. A lokacin kai ba kowa ba ne ba, to wannan ya zama alheri, sai ka ci hani'an mari'a. Ba ka da mukamin komai a lokacin nan, amma ba ka kwamishinan yan sanda, an baka gwamnan jiha, an baka wani waye, shi ke na sai wani zo kawo maka alkhairi, ka ce maka alkhairi, kuma ka cin hanci. Manzon Allah ce dan haka kar in ƙara ɗora wani ga wani aiki sai zo ce mun nan ga haƙƙin da aka ɗora mun nan kuma alheri ne mutane suka bani. Yace kar ku yadda in gabar ɗaya a wurin ku gobe kiyama, ga raƙumi ya ɗoro a kansa yana masa kuka, ga saniya ya ɗoro a kansa tana masa kuka, ga akuya a wuyansa tana masa kuka, ga kayan zalunci da duk zalunci mutane ya ɗoro a kansa. Yace da na gaba da mutum zan nuna ban taɓa ganin shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ba manzon Allah daga lokacin da kai sata ba kai ba manzon Allah. Duk abin da ka sata kuma sai an loda ma shi aka gobe kiyama. Ga ma sai mutane su ɗauka ba komai ba ne ba, ayi satar, ayi satar. Kuma duk wannan satar inda zaka san wahayin shedan ne, ba kawai larurar rayuwa ba ne ba, ba mutum na sata ba ne dan ya rasa mudun da zai auna abin da za a ci a gidansa, ba dan ya rasa rigar daura ba ko masu da rasa zanin daurawa ba ne. Magana ce ta yanzu ya fi ƙarfin larurar rayuwa, na filan rayuwa yake son dole sai ya kuwa ne. Sai ya sata nan ya sata nan a tara kuɗin gaba ɗaya, an gama tarawa kuma sai a mutu. Sun taru abin da ya rage kai ritaya, ka je garin ku a baka wani mukami na gargajiya ko hakimi ko ga yaki ko wane ne, dan ka ci cikin kwanciyar hankali to sai ka mutu. Ba shi ne ba da abin da masu mulki suke yi, duk wanda ya sata ya koshi to shikenan da ya sauka kuma shikenan ya riga fita daga gwamnati, sai je garin sa sai ya kai sarautar gargajiya daga wurin sarkin garin. A ce masa ga yaki ko sarkin yaki ko wane ne, kar ka jin wata title wanda tunda aka haife ka baka taba ji ba. Haka dai za a ba dole ya zama kaza, shine Sardaunan kaza, shine ma'ajin kaza, wane ne wane ne, ya samu dan abin da rauni ya daura kayan sa, shikenan ya ci kayan sa lafiya. To sai ka gama wannan sai ka mutu. Mobutu sai da ya sace dukkan kuɗin gayyar gaba ɗaya sai kuma ya mutu. Ya gama kai kusan shekara 30 ya saka komai ya mutu. Duk wannan ya mai a tarihi kun gani. To saboda haka sai ka sawa kanka ruwan alwala, ka safa kanka ruwan alwala. Idan Ubangiji ta Allah ya baka mukami, ka tsare haƙƙin Allah a ciki, ka tsare haƙƙin mutane a ciki, wannan sai zan sanadiyar gidanka aljanna. Sai zan so sanadiyar gidanka aljanna. Amma da zarar ka yi haƙinci, to ranar tashin kiyama za ka cinye ka. Allah tsare. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, mammane su ne waɗanda dangane da amana da aka ba su, wa ahdihim da alƙawarin su ra'un da suna tsarewa. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, mammane kuma su ne wanda suke kiyaye sallolin su. A can tazu an ce wallazina hum fi salatihim khashi'un, suna khushu'i a cikin sallah. Nan sai aka ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, su ne masu kiyaye sallolin su. Can ana maganar yin sallar tare da natsuwa, nan ana maganar yin sallar da kiyaye lokacinta. Don ko da ka yi ta da natsuwa in ba a kan lokacinta ba ne ba kuma ka yi kuskure.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Masu wannan siffofi su ne Allah ke ulaika humul warisuna. Irin waɗannan su ne masu gado, masu gadi aljanna, alladina yarsuna alfirdausa, su ne masu gadi aljanna ta alfirdaus, hum fiha khaliduna, suna masu dawwama a ciki. Allah ta mu cikin su. Aljanna ko da a firdausi, ita aljanna ita ce makura, ba abin da ke saman ta sai wasila. Manzo Allah ce aljannal firdaus ita ce a tsakiya kuma a sama. Sannan kuma dukkan koramin gidan aljanna mabubbugar su daga cikin firdaus ne. Dukkan sauran aljanna kai aljanna ce take musu supplying din ruwa da madara da dukkan abin da za a sha daga cikin firdaus. Allah ta mu cikin da su yi firdaus.